Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Jami'an tsaro kashi na 11. DCP ya kalli DPO ya ce, "Ina Ƙofar Sale da Sajan Larwanu suna division ɗin nan?" DPO Bashir ya ce, "Sir, Ƙofar Sale ya rasu kusan watanni 7 kenan. Shi kuma Sajan Larwanu yana kan kanta." DCP ya jinjina kai ya ce, "Allah ya masa rahama." Suka amsa da amin. Ya ce, "A kira min Sajan Larwanu." Babu jima DPO ya fita ya kira shi. Sajan Larwanu ya shigo jikinsa na kirma, jin DCP da kansa na kiransa. Kar dai a ce laifi yayi, shi ko mai aikata haka? Suna shigowa DPO cikin girmamawa ya ce, "Sir, ga Sajan Larwanu." DCP ya jinjina kai, DPO ya ce ya zauna. Sajan Larwanu ya sake sara DCP a karo na biyu. DCP ya amsa masa yana mai kallonsa da kyau. Ganin bai zauna bai sa DCP umartarsa da ya zauna. Cikin girmamawa ya amsa masa yana mai zama kawai ɗan kushin. DCP ya ce, "Sajan Larwanu, za ka iya tuna wannan case ɗin?" Ya faɗa yana miƙa masa soft copy na case ɗin Shafa. Sajan Larwanu ya karɓa jiki na rawa ya buɗe ya fara karantawa. Zufa na keto masa ya fara sharewa. Hannunsa da jikinsa sai rawa suke domin ya tuna wannan case ɗin shi da marigayi Ƙofar Sale. Su suka tsaya a case ɗin domin zuwan da babu Shafa dai. Su kaɗai ta samu a kan kanta ɗin. Amma shi ga Allah ya ma manta wallahi da wannan case ɗin. Ya ɗago jin DCP ya yi magana ya ce, cikin inda inda, "Eh, eh, ranka ya daɗe, na tuno." DCP ya murmushi ya ce, "Ka tuno kenan, duk da ka tuna, fine. Me ya faru kuka bar case ɗin? Ba ku bi diddigin case ɗin ba. Me yasa ma ba ku ba DPO case ɗin ba? Ko dan kowane DPO sai ya bi statement book ɗin da aka rubuta ko wani case, ko da ko baya nan. Idan ya dawo ko kwanan nawa yi, dole sai ya duba ya ga case ɗin da suka faru, wannan dokar aiki ce. To ban san me yasa ba. Ko shi ma DPO ya gani amma bai ɗauki mataki ba. Case ɗin ya tsaya iya hannunku kai da marigayi Ƙofar Sale." Sajan Lawani ya ce, "Wallahi sir, a lokacin mun iya bakin ƙoƙarinmu, amma abu ya ci tara, ba mu gano kowaye ba." "Na ji ba ku san kowaye ba, amma ba haka ya kamata ku yi ba. Baka bani amsa ba." Sajan Lawani ya ce, "Eh, lokacin DPO baya nan, kuma da ya dawo ban sani ba ko ya duba ko bai duba ba." DCP ya sauke numfashi ya ce, "Naji. Idan ma bai duba ba, me yasa da ya dawo ba ku taka ofis ɗinsa kun bashi ba? Ku ga zai yi wani acting ko ba zai ba. Idan bai karɓa ba kenan, kuma sai ku ƙyale. Amma kusan ba za ku iya ba, ku bar shi a tsakaninku. Kuma abin takaicin ma kuka wulaƙanta matar, kuka wulakantar da case ɗin saboda ba 'ya'yanku aka yi wa ba, shi sa ba ku ɗauki case ɗin da muhimmanci ba, bayan kun san hukuncin duk wanda ya aikata rape a ƙasar nan." Sajan Lurwano gan DCP babu wasa a lamarinsa yasa ya ce, "Don Allah ranka ya daɗe, ka yi haƙuri. Wallahi duk ban kawo wannan tunanin ba." DCP cikin hasala ya ce, "Rufe min baki. Ga sha ba har a gidan TV matan nan ta kai kukanta, sannan kun ɓata mana suna matsayin mu na jami'an tsaro, ana mana kallon mun gaza, ana mana kuɗin goro gaba ɗaya, alhalin wasu ne ke ɓata sunan wasu. Idan an tashi ba a bambancewa ake mana kuɗin goro." DCP ya dinga faɗa kamar ya ari baki. Ita dai Ruki duk abin da yake faruwa tana ji kuma tana kallo. Tana fatan yadda DCP ya ɗauki case ɗin da muhimmanci. Allah ya sa ya ci gaba da ɗaukarsa da muhimmanci har su gano wannan azzalumin mutum, yadda za a hukunta shi daidai da yadda shari'a ta tanada. DPO ma yana kallo yana gode wa Allah da ba a lokacinsa ba ne abin ya faru, da shi ma ya san wallahi sai kashinsa ya bushe. DCP ya ce, "Dole sai an hukunta ka na ballagaza da case ɗin rape da kai. Wallahi da a ce hukumar ƙasa za ta ji abin da ka aikata, sai aikin ma ka rasa shi." Ya kalli DPO ya ce, "A kai shi iyakar Kaduna da Abuja, cikin wannan dajin da ke can ciki, inda 'yan ta'addan da suke takurawa al'umma da ɗauki ɗaiɗai suna sace mutane, shi ma ya ɗanɗana fafatawa da su." Sajan Lagwani ba damar magana, kansa ƙasa gaba ɗaya, jiya kansa ya kunci. Yanzu wannan dajin za a kai shi, inda gaba ɗaya kullum sai an sace mutane inda suka bi ta hanya. Yau masu da aka sace mutane kuma jami'ai su ma sai da aka kashe su saboda za su ba mutanen da za a ɗauka kariya sani ɗan ta'addan ɗaukan su. Gashi kuma gwamnati har yau tana iya bakin ƙoƙarinta, amma abin ya ci tara, domin suna tunanin ma ƙila akwai sa hannun wasu daga cikin manyan ƙasar nan ko kuma jihar nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku. Tunanin sa ya katse ne lokacin da DPO ya ce, "I hope you get it." Cikin girmamawa Sajan Lawani ya ce, "Yes sir, thank you." DCP ya kalli Ruki ya ce, "Let's go." Sannan ya miƙe, ita ma Ruki miƙewa ta yi. DPO ganin tafiya za su yi miƙe sara DCP ya ce, "Thank you, sir." DCP ya ce, "You are welcome. Sir, ko ruwa ba ku sha ba?" "Don't worry, we are full." Sannan suka fara shirin tafiya. DPO ya raka su har bakin motar su.
Duka police ɗin wurin suka ƙaraso suka yi mishi sauka lafiya cikin girmamawa. Ya amsa musu da kulawa. DPO ne ya buɗe DCP motar ya shiga. Ita ma Ruki wani sajan ne ya buɗe mata ta shiga. ASP Anas ya tada motar suka bar division ɗin. Direct office suka nufa. DCP ne zaune a office ɗin CP. Bayan ya karanta wani saƙo da IG na ƙasa ya turo a state ɗin guda biyu, Katsina da Kaduna, wanda ya shafi 'yan ta'addan da suka takura wa state ɗin wajen ɓarnar da ake da salwantar da rayukan mutane, wasu kuma a yi garkuwa da su, wasu kuma a safarar su, musamman ma mata, har ma da su kansu jami'an tsaron ba su tsira ba. Kashi suke yi, gashi al'umma sai cece kuce ake yi a social media, ana aibanta shugabanni da jami'an tsaro, suna ganin kamar sun kasa ne. DCP ya ajiye iPad ɗin bayan ya karanta saƙon, ya gyara zama ya ce, "Ranka ya daɗe, yanzu abin har ya kai sai an kawo mana wasu jami'ai daga wata ƙasa sun zo, su za su mana maganin abin?" CP ya ce, "Gashi dai a rubuce, domin an ce mu shirya tarbarsu nan da ending month ɗin nan za su sauka a ƙasar nan. Kuma ka san har da makamin yaƙin su za su zo mana da su ƙasar nan." DCP ya ce, "Me yasa?" CP ya ce, "Suna ganin namu ba su da quality ɗin da za su yi aiki da su." Daga ƙarshe, lallai ƙasar nan. Amma kuma ta wani fannin na yi farin ciki da haka, saboda za su mana maganin su. Ka san su da ƙwarewa inda akan aiki ne. Yanzu ga sun mana maganin 'yan ta'addan nan gaba ɗaya, saboda sun raina jami'anmu na wannan ƙasar. Gashi kuma abin kullum ƙara ta'azzara yake. CP ya ce, "Ni wallahi na fi tunanin akwai masu ɗaure musu ƙugu suke duk abin da suka ga dama. Amma a ce har sun fi makamai suna kashe mana jami'ai, idan ba suna ɗaurin ƙugu ba, a ina suke samun makamai irin namu, har ma da wanda suka fi namu? Ai wallahi jami'an da ake tura musu ya ce a ce mu ma muna samun nasara, amma kwata-kwata su suke kashe mu." DCP ya jinjina kai ya ce, "Lallai na yarda da zancen ka, tabbas akwai masu goya musu baya, domin nima sai da na tunanin haka." CP ya ce, "Ai za mu gani, bari dai su ƙaraso." DCP ya ce, "But kamar mutum biyu na gani, ina nufin Kaduna mutum ɗaya, Katsina ma haka." CP ya ce, "Eh." DCP ya ce, "Amma mutum ɗaya ai yayi kaɗan a ce shi kaɗai zai maganin wasu 'yan ta'adda." CP ya murmushi ya ce, "Ni ma dai haka na gani, amma idan muka kula za ga mu da su ba ɗaya bane ba. Horon da suka samu mu ba mu sami irinsa ba. Za su yi training namu ne akan yadda za mu ɓullo wa 'yan ta'addan. Kuma su sun san sirrin kama duk wani mai laifi, ko kuma su haɗa musu tarko ba tare da su sun san suna haɗa musu ba. Kai ba tura wannan sun riga da sun mana tazara nesa ba kusa ba." DCP ya ce, "Amma shi IG me ya manufarsa na yin hakan?" CP ya ce, "Shi IG zaluncin da 'yan ta'addan nan suke ne ya ishe shi. Shi yasa ya samu president da maganar. Shi kuma president da ya je Turkiya ya samu president ɗinsu suka tattauna har ya amince masa. Ya ba shi biyu daga cikin jami'an tsaron da suke ji da su a ƙasar suka ba shi. Wallahi wannan IG da gaske yake aiki, zai yi tuƙuru. Kaga fa har president ya kai maganar kuma ya amince." Gaskiya ne, Allah dai ya sa kawo ƙarshen mutanen nan. CP ya ce, "Amin." Haka suka ci gaba da tattaunawa. Ruki ce zaune a ɗakinta bayan ta gama shirin kwanciya. Ta ɗauki wayarta ta kira Hanan domin labarta mata yadda suka yi da DCP har inda suka je yau. Bayan Hanan ta yi fike, Ruki ta zayyane mata komai. Tana gama saurara ta ce, "Ba na faɗa miki ba, insha Allah DCP zai iya bakin ƙoƙarinsa, zai taimaka miki matuƙa. Ki da abin da nake so da ke shine, don Allah ki daina wannan gidadancin da kike masa." Ruki ta haɗe rai kamar Hanan ce a gabanta ta ce, "Ban gane ba." Hanan ta tashi zaune da kwanciyar da take ta ce, "Ina nufin dan Allah ki dinga dan bashi time ɗinki inda ya buƙata. Ina nufin idan ya ce zai kira ki ku yi waya, ko kuma ya ce zai zo zance, kar ki hana shi dan Allah. Kin ga Ruki, wallahi DCP ƙaunarki yake kamar me. Idan kina bashi kulawa, wallahi sai ya bada himma wurin ƙara tsananta bincikensa, saboda yana samun kulawarki." Ruki ta ɓata rai ta ce, "Kin ga Hanan, ni ba a girme muka yi da shi ba. Na sai na kula shi sannan zai bi case ɗin. Kuma ni kin gani nan, ban taɓa jin wai ina son DCP ba. Shi kaɗai kawai yake bidirinsa. Ai dama na faɗa masa gaskiya, shine dai bai ɗauki abin da gaske ba. Saboda haka ki bar maganar nan. Idan har sai na dinga kula shi ne, ko kuma wani bashi lokaci na, wallahi sai dai bar case ɗin na karɓi kayana. Ai da ban yi ne sako kowa a ciki ba. Ke ce kika dage da sai na sa shi. Saboda haka idan ba zai iya ba, zan yi handling ɗin kayana." Hanan ta sauke numfashi ta ce, "Ni ba haka nake nufi ba. Ina nufin zai fi ɗaukar abin da muhimmanci. Kin ga Hanan, ni ba son shi nake ba. Waye na take ba za ki bashi kulawa da ni ban bashi ba? Ita fa soyayya ba a dole. Please and please, na roƙe ki dan Allah ki daina sako magana wani DCP." Hanan ta ce, "Kin ga, tunda kin ɗauki abin da zafi shikenan, a bar zancen." Ruki ta ce, "Da yafi." Hanan ta yi murmushi ganin yadda Ruki ta ɗauki maganar da zafi. Sai kuma ta ce, "Ni ko ina Laɗif, 2 days ba kya min zancen sa.
Ko ya daina takura miki ne yanzu ya haƙura? Rukin ta taɓe baki ta ce, "Kin ga, don Allah ki daina kama irin wannan zancen, ba na so." Sorry amaryar Laɗif, ai babu shiri. Ruki ta yanke kiran. Tana jin zuciyarta na tafasa. Tunawa da Laɗif da kuma abin da ubansa ya faɗa. Take ta ji zuciyarta kamar ta faso ƙirjinta ta fito. Saboda fargaba abin da zai biyo baya. Domin shaf ta manta da maganar. Saboda su yi Hanaf sun kwantar mata da hankali. Sai da Hanan ta fargar da ita, sannan ta tuno ashe fa akwai wata damuwa a gaba. Tana tsoron Allah, tana kuma tsoron Alhaji Sanusi. Saboda shi mutum ne mai kaifi ɗaya, babu wanda yake saka shi ko ya hana shi sai Latif. Duk abin da yake so shi yake yi masa. Ga kuma ya Hanaf da ya Tahir sun ce ta kwantar da hankalinta, babu mai aura mata Latif. Ita yanzu magana wa za ta ɗauka a cikin su? Take hawaye suka fara rigirgin zubo mata. Nan dai ta fara ambatan sunan Allah. Ta fara juya a gadon. Gan ɗaya saura na dare, da ƙyar bacci ɓarawo ya sace ta. Alhaji Sunusi ne tsaye a harabar gidan hutawarsa da ke can bayan gari cikin ɗan jeji kaɗan. Idansa ya kaɗa ya jajir, sai ka ce wanda aka aiko da saƙon mutuwa. Mutuwa ma sai ka ce Laɗif ne ya mutu. Sai masifa yake wanda yake tsaye a gefensa, wanda kallo ɗaya zaka masa kasancewa rikakken ɗan daba ne. Bayan Alhaji Sunusi ya kai ƙarshen zancensa, goga cikin muryar rikakkun 'yan daba ya karkace bakinsa, irin da na 'yan shaye-shaye ce,
A bayan labai, ba fa laifinmu ba ne ba, motar ce aka tare ta tsakanin iyaka Najeriya da Libya. Kuma mun iya bakin ƙoƙarinmu, amma sai da kula wannan suka tare motar nan. Ka gode wa Allah ma da ba a kama ɗaya daga cikinmu ba.
Alhaji Sunusi ya tsaki ya ce, "Ai dole in damu. Ya zai sai da man karɓi kuɗin yaran nan, sannan kuma a ce babu yaran? Yanzu yaushe za a sake tara wasu, a maye gurbinsu da su? Haba, ya za ku yi ta mana asara? Yanzu akwai wasu a ƙasa ko babu?"
Babu wasu, domin gaba ɗaya mun tattara su, mun ba da a tafi da su. Saboda jami'an tsaron nan sun fara gano inda muke, sun fara takura mana.
Alhaji Sunusi ya ce, "Yanzu kana nufin ka ce duka motoci biyun aka riƙe mana?" Goga ya ce, "Eh," da yanayin muryarsa. Alhaji Sunusi ya cire hular kansa. Sankonsa ya fito sosai, ya fara fifita da hular ya ce, "Goga, kun ja mana asara ba kaɗan ba wallahi. Me yasa ba ku san yadda kuka fi ƙarfin su ba? Kuka kashe su bayan ga makamai nan mun muku odar su masu yawan gaske. Me yasa ku idan ba ku mana asara ba kwa jin daɗi ne?" Goga ya ce cikin yanayin muryarsa,
A bayan labai, yanzu idan baka gode mana ba, ai ba za ka tsine mana ba. Yanzu duk ƙoƙarin da muke, amma dan an samu mistake sau biyu, shikenan zaka rufe ido ka nemi mana mutunci? To tunda baka gani irin ƙoƙarin da muke yi, ni zan ajiye aikin sai ka samu wani ka ɗora a kai, duk da ni ka raina ƙoƙarin mu.
Daga haka ya fara ƙoƙarin barin gidan. Alhaji Sanusi ya maza ya ce, "Haba goga, ina kuma zaka je? Wallahi raina ne ya ɓaci, shi yasa ba wai raina ƙoƙarin ku ne ba. Kai kuɗin da muka karɓa wajen mutanen nan ne kawai ya dame ni, kuma ina san kuna ƙoƙari. Amma dan Allah ku ƙara wani akai. Yanzu abin da nake so da kai shine zan ba su haƙuri na ce hanya ce ba mu samu ba. Amma nan da sati ɗaya insha Allah za a kawo musu. Abin da nake so da kai, dan Allah ku dage nan da sati ɗaya mu cika musu alƙawarin su. A tara yaran nan kafin sati ɗaya." Goga ya ɗago ya ce,
"Ni dai wallahi idan haka sake raina ƙoƙarin mu, a gaskiya zan bar harkar nan. In ya so ko kai da kanka ka yi, ko kuma ka sa ɗanka ya maka yadda kake so ɗin, ko kuma ka samu wanda kaga hankalinka ya fi kwanciya da shi."
Alhaji Sanusi ya ce, "A'a goga, ni ba raina ƙoƙarinka ne ba. Ai ni ba ni da wanda ya fi ka. Abin da nake so da kai shine dan Allah a daina sakaci. Gashi yanzu mun yi asara."
Sai wani maimaitawa kun yi asara kake. Wato mu mu tsaya a kama mu. In har dukiyarka za ta tsira ko? Saboda mu ba iyaye ne suka haife mu ba. Su ne suka san darajar mu, daɗin mu. Amma kuka amfanin mu shine mu muku aiki ku biya mu. Idan kuma buƙata ta biya shikenan mun gama amfani. Kuma yanzu da an kama mu, ai da ba za ka taɓa da hankalinka ba. Saboda ba 'ya'yanka ba ne ba.
Alhaji Sanusi ya ce, "Haba goga, me ka wannan maganar? Ni ba haka nake nufi ba, a bar zancen kawai. Ni yanzu ka amince ni da sati ɗaya za a samu wasu yaran waɗanda za a maye gurbin su da waɗanda aka kuɓutar?" Goga ya ce,
"Eh Alhaji."
Alhaji Sanusi ya ce, "Shikenan." Goga ya ɗauko wasu kuɗi a cikin ƴar ƙaramar jaka ya ce, "Ga wannan, don Allah a kula." Goga ya wani haɗe ya jawo jakar ya buɗe, ya ga abin da ke ciki, sannan ya miƙe ya fice daga gidan bayan ya rufe fuskarsa. Alhaji Sanusi ya yi tsaki bayan ya tabbatar da fitar goga daga cikin gidan. Sannan ya ɗauki waya ya latsa wata lamba, ya yi kira. Babu ɓata lokaci aka ɗaga. Daga ɗaya ɓangaren mutumin ya ce,
"Allah ya taimaki Honorable kuma sanata nan ba da jimawa ba."
Alhaji Sanusi ya yi tsaki ya ce, "Ka san an kama motocinmu guda biyu?" "What?" Ya kaɗa kai ya ce, "Yayin shashashen yaron nan ya bi gidan nan bayan ya faɗa min." Mutumin ya ce, "Ina dai fatan ba a kama su ba."
Alhaji Sunusi ya ce, "Babu wanda aka kama, motar kai aka kama ke ciki." Babaji Ali ya ce, "Ni dama damuwata ka a kama yaran nan su ji matsa su faɗi suwa suke yi wa aiki, amma tun da sun tsira abin ya zo da sauƙi. Yanzu ya zami da mutanen nan?" Alhaji Sunusi ya ce, "Wallahi abin da nake tunani kenan. Na ce bari in kira ka mu tattauna ya zami, Babajo." Babaji Ali ya ce, "Kawai ka ba su lokaci kaɗan su sake tara yaran, in ya so mu sai mu ba su haƙuri, mu ce matsala ce ta ɗan faru, amma nan da lokaci kaɗan kayansu za su iso." Alhaji Sunusi ya ce, "Ni ma tunanin da nake kenan, haka kuma na ce su yi." Dan ya kwashe duk yadda suka da goga ya faɗa Babaji Ali. Babaji Ali ya ce, "Shikenan, wannan ma yayi, kaka damu, zan kira su." Ya musu bayani. Alhaji Sunusi ya ce, "Shikenan Babaji, na gode, ai muna tare." Daga haka suka yi sallama. Alhaji Sunusi ya koma cikin falon gidan. Umma ce zaune a bakin ƙofar falonta, tana zaune tana jin rediyo, misalin ƙarfe 8:30 na dare. Nana kuma tana cikin falon tana karatun exam da za su fara nan da few weeks. Baba Asabe ita ma tana ƙofar falonta a zaune tana lissafin kuɗi. Tana ware wanda za su yi sayayya na abincin siyarwa da suke. Zaliha kuma ta fita dandali. Baba shi ma yana ƙoƙarin fitowa daga ɗakinsa riƙe da carbi a hannunsa. Zai fita waje ya sha iska. Sallamar da aka yi ce suka su gaba ɗaya ɗagowa suna kallon mai sallama. Umma ce ta amsa. Baba Asabe kuma ta karɓe da cewa, "Kai, me ya faru?" Yaron ya ce, "Wai ana sallama da Nana." "Waye?" "Wani ne a waje. Ka ci Nana bata isa zuwa zance ba. Ya haƙuri sai ta gama makaranta." Baba Asabe da ke Umma wani kallo, ganin Malam Abu ya sa ta ce, "Haba Maimuna, ya za ya ce ana sallama da ɗanka, amma ki ce bata isa zance ba? Ita Nana sa Zaliha ce fa. Na da ke shekara 13 ta shigo ta 14, amma ki ce bata isa zance ba. Makaranta take, wace irin makaranta kuma? Makaranta da ni dai ban ga amfanin ta ba, ban ga amfanin da take yi muku ba daga ki har ita. Duk da ba wani kuɗi take samu ba take baku, sai ma bakin talauci da kuke ciki. Yanzu wallahi na tabbata da za duba ɗakin ki, sisi ba za a samu ba. Amma ki ɗauka kanki buri na wai sai ta yi karatun boko. Bokon banza, bokon wofi. Wallahi ki kama sana'a ki gani idan biki zama kamar ni ba. Ni da Zaliha ba ta bokon? Ai ban ga da me kuka fi mu ba, sai ma talauci kawai da kuka fi mu." Umma da take harara Asabe ta ce, "Asabe, wallahi na yi miki uzuri. Tunda ke biki san bari ba. Duk ga inda nake miki ba kya ɗauka. Ki daina shiga sabgata ni da yara na, kin ki ko? Tunda ke jahila ce, ai ba za ki taɓa sanin daɗin bokon ba. Ai ta boko ba sai da wata manufa ko buri za ka yi ta ba. Ko da ci gaban kanka, da ci gaban da zamani ya zo da shi ka yi boko. Ke kin fi so ‘ya'yana su zauna kar su yi boko ko? Kar su san ciwon kansu, kamar da ke ma biki ba, ba kuma ki bar ‘ya'yanki su yi ba. Ki bi so da kuke cikin bakin jahilci ke da ‘ya'yanki. Babu arabin, babu bokon. Ni ma ‘ya'yana su zauna ko? To wallahi ni ba zan yi wannan jahilcin ba. Ke dai da kika ga zaki iya, ki je ki. Kuma wallahi boko sai kin ga amfanin ta a gidan nan insha Allah, in dai kina da tsawon rai a gidan nan. Za ki ga amfanin boko, kuma zancen ‘yata ba za ta fita ba. Ke dai da kika koya wa taki ‘yar take fita kuma kike ganin ta isa, za ki kiranta ta je ai. Tunda abin da yana na shi ya Zaliha." Daga haka Umma ta ja bakin ta tsoke. Baba Asabe da ta yi shiru tana sauraron Umma. "A haye nanaye. Bokon san ga wani amfani? Lallai kan, ai dai mu gani dan tusa za ta hura wuta. Muna nan muna jira. In dai har mu ya kai. Lallai iska na wahalar da mai kayan kara. Su boko manya. Da zaki ce Zaliha ta ce, kuma ba ita aka ce ana sallama ba. Da ce da ita ake? Ai da kin san ta fita, tunda ke ba aure da ita ki zaki ba. Sai ki saka ta a gaba ki ta kallo. Boko ya muku abin da zai muku." Asabe kenan. Jahilci bai yi ba. Inda ya ce kina da ko ilimin arabi ne, wallahi ba za ki sa kanki wannan aƙidar ba. Babu Asabe za ta yi magana, Malam Awal cikin kakkausar murya ya ce, "Asabe, wai ba na hana ki shiga sabga Maimuna a gidan nan ba?" "Malam, kana ji ba jahila take ce mu. Sai ka ce ita bokon tai ko kuma arabu. Ai wallahi idan ni jahila ce, ni da ita ai duk san makal." Malam Aule daka mata tsawa ya ce, "Ya isa ka." Ya kalli Umma ya ce, "Maimuna, nan ta fito ta je tunda kiranta ake." Umma ta je ta yi masa wani kallo ta ce, "Wallahi Allah wannan karin babu wanda ya isa ya ta auren wuri. Kun dai akan Amina, na ƙyale ku kada matarka. Amma wallahi wannan karin babu wanda ya isa ya takura wa rayuwar ƴata. Ni ƴata bata isa fita zance ba, bare wani aure." Malam Aure ya ce, "To idan ba ya mata aure ba, me za a mata? Suke mu saka ta a gaba muna kallo? Ita ma kanta Zaliha fita zance take yi, kuma ai sa'an nanan ce. Fikos da Nana ai babu jimawa. Duk da Zaliha ta ba Nana wata 3." Ummu ta kalli Malam Aure sheƙiƙi ta ce, "Ashe dai ta fita. Ni fa wallahi ko rana ɗaya aka haife su, ina kan buƙata. Kai wallahi ko 'yan biyu ne, kaga dai su ne dai Ƙarewar sa'anni ko wallahi Nana ba za ta zance yanzu ba. Baba Asabe ta ce, "Lalle kan mage ya waye. Yanzu Maimuna, ke ce kike maida malam magana yana faɗa kina faɗa? Kike musu da malam? Haka fa aka yi akan Amina, kika dage sai ta gama makaranta, kuma sai da ta gama ɗin, sannan kika aurar da ita. Yanzu ma haka zaki akan Nana? Lalle wallahi malam duk kai ne kake saka mata, take yin duk abin da ta ga dama a cikin gidan nan. Yanzu da a ce ni ce nake maka abin da Maimuna take yi maka, da tuni ina gidanmu." Mama ta ce, "Ba da ke nake magana ba Ungwalo, da mijina nake magana. Kuma ke ma waya hana kiki sai ki yi ai." Baba Asabe mamaki ya kashe ta. Gani da Malam Awalu ko magana ya kasa yi. Sai kuma sai dubi yaron da aka aiko da ya gama jin duk abin da yake faruwa ya ce, "Kai, wa yake sallama da Nanan?" Yaron ya ce, "Salisu ne, ɗan gidan Alhaji Hamza mai taki." Baba Asabe ta zago ido waje jin wanda ke sallama. Salisu dai, wani yaron ɗan gayu ɗan boko? Waye bai san ubansa ba? Kaf Zaria bare su da suke unguwa ɗaya da su, saboda kuɗin da ubansa yake da shi. Kai yaron ma fa an ce yana da kuɗi. Ita ba shi take wa Zaliha sha'awa ta aura. Amma shine wai ke sallama da Nana? Lalle ba ta ga ta zama ba. A garma da umman ta ce Nana ba za ta fita ba. Don wallahi ko da ta amince din, wallahi da ba za ta bari a yi auren nan ba. Sai ta shiga ta fita kamar da ta yi auren Amina an fasa auren nan. Ji Umma ba ta yi magana ba, sai suka ta yin shiru tana kallon Umma ta ji me za ta ce. Ga mamakinta da Malam Awali ya ce, "Kin ji Maimuna, ɗan gidan Alhaji Hamza ne mai taki. Ai sai ki bari ta je ko, tunda shi dai wannan ba talaka ba ne." Umma ta juyo ta ce, "Ai malam, babu ruwan ɗan gidan uban wane ne da kuɗinsa da rashin kuɗinsa. Kai ba ɗan gidan Alhaji Hamza mai taki ba. Ko ɗan gidan mai kashin awaki ne, wallahi babu inda Nana za ta je. Ina nan akan bakata. Ku da kuɗi ke gaban ku, amma ban da Maimuna." Malam Awali ya ma rasa me zai ce saboda mamakin Maimuna, kuma a gaskiya baya son su ƙara samun wata matsala. Domin so yake su shirya. Tunda ta ran da yayanta ya zo gidan nan ya tafi ya kasa gane kan Umma. Kwata-kwata ta daina shiga harkarsa. Zaira ta girki idan ranar girkinta ne, ta kuma kai masa abincin ɗakinsa. Kai babu dai abin da ta rage na abin da take yi masa in dai ranar girkin ta yayi. Amma kuma sakin fuskar da bata masa da kuma magana ya saka shi cikin damuwa. Da aka yi dubi yaron ya ce, "Ka je ka ce masa ba ta isa zance ba sai ta gama makaranta." Yaro ko ya juya ya tafi ya isar da saƙon da aka umarce shi. Malam Audu ya koma ɗakinsa. Baba Asabe ta saki baki ganin malam ya biyo Maimuna ya hana na fita. Amma kuma ta wani fannin ta jiran fes. Jin Umma bata ɗauki zancen da sauƙi ba. Da haka ita wallahi Umma kamar ita taiwa. Da haka yanzu za ta fara shiri domin Salisu ya dawo ya ce Zaliha yake so. Yanzu za ta sa Zaliha ta dinga ɗaukar wanka tana wuce ta ƙofar gidansu. Haka ta ci gaba da lissafa kuɗinta. Umma ko ta ƙure bolin ɗin rediyo da take ji. Don wallahi wannan karin babu wanda ya isa ya mata ƙarfa-ƙarfa akan Nana. Sun yi akan Amina, amma wallahi Nana dai ba su isa ba. Kabiru, don Allah me ne maka da baka taɓa sauƙi haƙƙina da ya rataya a wuyanka ba? Kabiru, sai ka tafi kai kwana da kwanaki baka nan, sannan baka bar min abin da zan ci. Kabiru, kar ka manta fa, mutum ka ajiye a gida ba dabba ba. Ko dabba ce tun tana da rai kuma kai ka ajiye ta, haƙƙinka ne da ka bata ci da sha. Amma Kabiru, babu abu ɗaya da ka taɓa yi min. Idan ka ga ba za ka iya ba, da Allah kai ni gida da kanka. Ka samu baba ka ce kai ba za ka iya riƙe ni ba. Ka sake ni. Na faɗa ina haɗe hannaye na alamun roƙon Kabiru. Don wallahi na gaji da irin wannan rayuwa da nake a gidan Kabiru. Sai ka ce a prison. Ai wallahi gara ma prison ana ba su abinci ko sau ɗaya ne. A wani fa Kabiru ko cokalin shinkafa zan iya lissafa sau nawa ya taɓa ciyar da ni tunda na zo gidan nan. Duk wani magana da nake yi cikin dauriya nake yi wa Kabiru. Don wallahi mugun tsoron sa nake ji saboda irin dukan da yake mini. Yanzu ma bana tunanin idan na gama maganar da nake masa ya rufe ni da duka. Domin kaɗan daga cikin aikinsa ne. Domin ɗazuma gani yana waya. Gashi yanzu kuma yana haɗa kaya cikin wata ƙaramar jaka. Alamu dai tafiya zai kuma da dukkan alamu kuma zai jima. Wanda ya zance suke wanda ban gane me suke faɗa ba a wayar. Yana mai cewa wai wasu kulawa sun kusa kama su ba dan Allah ya sa sun sha ba da ƙyar, kuma abin ya tsaye min a rai sosai. Turƙa shi. Anya ko Kabiru kai ma ba kana cikin sa ba? Wani irin miji ne aka aura wa Amina? Ku tara da ni a zuwan shiri na gaba domin jin yadda littafin zai ci gaba da tafiya. Kafin zuwan kashi na gaba nake cewa assalamu alaikum.